Assalamu alaikum, ina gaisuwa. A yau bidiyon da na kawo mana shine yadda za ka sarrafa wayar abokinka, ma'ana yadda za ka yi controlling ɗin wayan abokinka ta cikin wayarka, kuma ko da keypad ne za ka yi amfani da ita. Misali, kamar ka ce da wayan abokinka "Kirani", kawai sai dai ka ga nambar wayan abokin naka, shi ma kanshi sai dai ya ga a wayansa tana kiranka ba tare da ya sani ba. Ko kuma ka ce "Turo min sako", ta turo maka, ko kuma ka ce ta turo maka wani waƙa ko kuma wani file ta cikin wayarsa. Ma'ana dai ko da keypad ne, ba sai lallai kana da Android ba kenan. So dai akwai afuwan, yau wannan bidiyon ina ganin zai iya yin tsayi. So da haka in dai har zaka biyo mu a cikin bidiyon, zaka ga yadda ake yi kuma zaka fahimci yadda darasin yake. Kuma ba mu kawo wannan darasin dan ka je ka cuci wani ba ko kuma ka takura wani ba. Kawai mun yi ne illegal purpose, saboda ka koya ko kuma ka iya. To da haka muke tunatar da wanda bai subscribe ba ya je ya subscribe, sannan ya taba alamar kararrawa, domin hakan shi zai baka damar da zarar mun saki sabon bidiyo a sanar da kai. A sunan wannan application din a Tickle My Phone. Wannan application din babu shi a Play Store, amma za mu ajiye muku link ɗinsa a description ɗin wannan bidiyo. A don haka za mu je mu fara aikin. So bayan ka installing ɗin application ɗin kamar haka, so kafin ya buɗo maka wannan fuskar, zai kawo maka wani rubutu, sai ka yi scrolling down zuwa sama kenan. So bayan ka yi scrolling down, sai ka za ka ga wani guri a gefe nan gurin an rubuta accept, sai ka yi accept. Bayan ka yi accept, zai kawo maka wannan fuskar kai tsaye, sai ka taba wannan gurin da aka rubuta manage SMS text message rules, sai ka taba shi. Bayan ka taba shi, ka shigo nan gurin, kawai abin da za ka yi, sai ka zo ka taba wannan tab din. Bayan ka taba shi, abin da za ka yi a nan gurin kawai sai ka zo ka yi wannan tick a nan gurin, ma'ana hide Tickle My Phone command. So bayan ka gama kenan. So wannan application din ya zo da features da yawa waɗanda an kirkiro su ne a don sai ka biya kuɗi za ka yi amfani da su. So amma insha Allah sun ce ba zai yiwu ba, kuma hakan zai iya yiwuwa. So da haka kuma insha Allah za mu kawo muku yadda za ku yi amfani da shi normal, ko da dai ba ku biya waɗannan kuɗin ba. So bayan ka taɓa wannan tab ɗin, sai ka zo wannan kan wannan tab ɗin, sai ka taɓa shi. So a nan gurin ne duk gurin da za ka ba da umarni a wata wayar za ka saisaita shi a nan gurin kamar yadda kuke gani. So abu na farko dai, a kafin mu fara sanar da ku abin da za ku yi a nan gurin, so kar ku manta wannan application din application ne wanda ana buƙatar a wataran ka ɓoye shi, mana saboda idan har ka zo, misali a ce wannan application din ne kamar yadda kuke gani, so ka ajiye shi a wayar mutum, kamar misali a ce wannan application din yana wayar mutum kamar yadda kuke ga wannan, so dole zai buƙaci ya san menene application din ya ƙunsa. So ko kuma dai idan har ya rasa gane menene amfanin application din, lalle wata ran zai iya goge shi. So akwai bidiyo da yawa wanda muka yi a baya, so wanda zaka iya ka ɓoye application din ma baki ɗaya, wanda ko kai kanka ba za ka ga application din ba. So insha Allah akwai wannan bidiyon, kuma in kana so zaka iya bincikawa cikin bidiyoyin da muka yi, za kuma ka iya ganin wannan bidiyon yadda zaka ɓoye application a wayar mutum, ko kai ma ba za ka gan shi ba in dai har ba an faɗa maka ga hanyar da zaka ka gano application din ba. So kai tsaye na farko idan muka taɓa wannan tab din, za ku ga sun sa callback. Wannan callback din zaka iya ka canza masa yanayin kalmar da kake so ka yi amfani da shi. Misali, kamar in kana da nambar mutum, shi wanda kake so ka yi masa control din kenan a wayansa, zaka iya ka cire wannan ka sa "Kirani". Misali, kamar ka cire ka ce "Kirani". So kar ka manta wajen rubutun kada ka yi da ƙananun baki, domin in ka yi da ƙananun baki a gaskiya abin ba zai aiki ba. So za ka iya ka rubuta haka "Kirani" kawai za ka iya. Bayan ka gama sai ka yi save, ka taba wannan save din kamar yadda kuke gani. So bayan ka taba kawai sai ka fito da ka zo, ko da dai ka duba ka shiga cikin sako na message din da kake so zaka tura wannan wayar, so zaka rubuta "Kirani" kawai, kai tsaye shi mai wayar zai ga kawai ya kama kiran ka wanda ba shi ya danna number ka ba. So sai command na biyu, wannan top din za ku ga sun sa ma'ana call speaker on kenan, ma'ana idan aka kira ka shi ai masa ma'ana speaker waje, kamar ka ce ka karo volume zuwa waje kenan. So nan gurin gaskiya sun nuna sai ka biya kuɗi, don haka sai an biya kuɗi za a yi amfani da wannan tab ɗin. So sai kuma na ƙasa za ku ga sun rubuta vibrate. So wannan vibrate ɗin shi za ka iya ka cire shi ka sa abin da kake so, kamar ka ce ki yi vibrating ko kuma a something dai like abin dai da ka san za ka iya ganewa ko da ka shiga cikin sako. So ni ba zan iya canza shi ba, don haka zan fita daga ciki. Za ka bar shi haka. So sai kuma a Abu na gaba shine vibrating seconds. Wannan vibrating seconds din shi zaka iya ka canza shi shi ma, ma'ana shi in ka rubuta vibrating seconds din zai yi in seconds, kamar in ka bashi ka ce ka yi vibrating a sakan kaza, kamar sakan 30 ko 20. So ya danganta dai ga yadda kake so, sai ka abu nan zaka iya ka canza a rubutun kenan shi ma yadda zaka gane, kuma zaka iya ka bar shi haka. So ni ma na bar shi a hakan, ba zan canza ba. So sai kuma a purpose setting. So duka dai gashi nan yadda zaka iya ka canza yanayin saƙonni da sauran abubuwan da kake so application din yayi maka amfani. So zaka iya bi ka dudduba. Sai kuma call number. So kamar yadda kuke gani, shi ma nan zaka iya ka ce a kira wannan number kawai. Zaka iya ka cire wannan ka sa kira wannan number. So ko da dai ba number ka ba, zaka iya ka sa kira wannan number. So zaka turo mata da number da za ta kira ka din. So wannan kenan. Bayan ka yi shi ma zaka iya ka wucewa. Sannan
Za ku ga sun rubuta "Where are you?" "Where are you" shi ma za ka yi amfani da shi, amma kuma abu ne da ya ƙunshi a ɓangaren sako na Google Map, wanda shi ma sai ta yi amfani, dole za ta yi amfani da wannan location din domin ta tura maka ga gurin da shi wannan mutumin yake, domin da ka turo saƙon kana ina ko kina ina, kawai ita shi wannan application din zai ɗauki map na location din gurin da kake, ma'ana ya tura maka a cikin wayanka. So ya danganta dai. So duka wannan abu ne wanda sai ka biya kuɗi shi ma zaka iya amfani da shi. So zamu, in Allah da zuwa gaba, zamu yi muku bidiyo akan yadda za ku yi amfani da wannan tab din wanda sai an biya kuɗi ba tare da kun biya kuɗin ba. Sannan sai abu na gaba, take photo. Ma'ana za ka iya cewa ki ɗau hoto kawai kai tsaye, ki ɗau hoto, take picture, ki ɗau hoto kawai. Za ka iya ka cire wannan take picture ɗin ka ce ki ɗau hoto. So bayan ka gama sai ka iya saving. Bayan ka yi saving sai ka fito baya. So abu na gaba kuma nan ma take live picture and send image. So nan ma za ka iya ka zo ka rubuta ɗauki hoto, ma'ana shi wannan hoton tana ɗauka, a lokacin da ta ɗauka za ta turo maka shi. So shi ma za ka iya ka canza ka rubuta abin da kake buƙata. So bayan ka gama wannan setting, abu na gaba shi ma za ka iya cewa a recording live audio and save it SD card. So wannan shi ma za ka iya ka ce a lokaci kaɗan za ta iya recording na audio, ma'ana na muryanka da sauran abin da ya kama da wannan, kuma ta tura maka a lokacin. So duka waɗannan abubuwa ne wanda suke buƙatar a misali na SD card ɗin nan. So dole yana buƙatar ya san a file ɗin da yake, gurin da yake kenan, yadda ita wayar dole sai ta yi lalube ta san wanne guri abin file ɗin yake ko kuma a shi audio yake. So duka dai. Sannan sai recording live shi ma da sauransu. Sai a recording live audio, send attachment. So duka dai wannan abubuwa ne wanda suka danganci dole yana buƙatar, tana buƙatar ya san a ina gurin da abin yake ma tukuna kafin. Sai GPS setting, so WiFi setting da sauran abubuwa dai makamantan waɗannan, wanda da insha Allahu za ka bi ka sassaita guraren da kake buƙata domin a kai amfani da application din yadda kai kanka za ka ji daɗin amfani da shi. Sannan za ka iya ka je send all SMS text. So duka za ta iya ta turo maka duk wani sako da ke cikin wayar na abokin naka ko budurwanka dai, ya danganta da irin abin da kake buƙata ita wayar ta yi maka kenan. Da shi wannan application din a iya cikin wayar da zaka yi, zaka ba controlling ko kuma zaka ba wa command ake buƙatar sa, ba a cikin wayar ka ba. Kawai kai dai abin da ake buƙata sako zaka ringa yi ta cikin wayar ka kenan. Zaka shiga gurin SMS message text, sai ka rubuta ka ce kana so taimaka abu kaza, kuma kai tsaye taimaka. Sai a play mp3 file from SD card. So duka zaka iya ce a kawai ki kama waƙa. So kaga duka wannan tana buƙatar ka sanar da ita ga gurin da shi wannan mp3 din yake a cikin SDS card ɗinka, SD card ɗinka, ma'ana a cikin memory ka. Ka sanar da ita ki yi playing din waƙa kaza ko a guri kaza take da sauransu. Dole kana buƙatar ka sanar da ita wannan a cikin rubutun. So duka wanda zaka iya ka shiga ka nuna mata ga gurin da SD ɗin card yake da sauran gurare makamancin wannan kamar da kuke gani. So zaka iya ka fita ka zo a gurin abu na gaba wanda za mu yi insha Allah. Yanzu za mu gwada muku kamar mu ce a ki yi vibrating, ki yi vibrating. Za mu gwada wannan insha Allah.
An fita daga cikin bidiyon, so mu shiga kyamara domin ɗan yi muku wani gwaji ɗan kaɗan.
Vibrating.
Kuna gani kamar yadda abin yake a haka. Kawai zan ce ki yi vibrating a sakan 30 haka, ko in ce sakan 20 misali. So kawai sai in tura in shiga gurin sako, sai in rubuta number da nake so na yi amfani da ita wajen turo shi wannan sako. So kawai sai in saka number da nake so in yi amfani da ita misali, kamar yadda kuke gani. So wannan ita ce number da ke cikin wannan wayar. So kawai sai in taba, kawai sai in turo wa ita wannan number kamar yadda kuke gani. Kawai sai in tura kai tsaye, ga saƙon ya to. So bari mu shiga a cikin application ɗinmu. So gashi yanzu na turo sako, bari mu gani ko abin zai yi. So na tabbatar insha Allah yanzu za ku ji a vibrating kamar yadda kuke ji. Za ku ga alert nan ya shigo, a notification ya shigo cewar na ce ta yi vibrating, kuma ta yi vibrating din a cikin sakan 20 ma da dan wani abu. So hakan shi ma insha Allah akwai wani gwajin da zamu dan yi wanda domin ku tabbatar shi ma mun yadda ya kamata. So ga wani guri da suka rubuta a play default ringing. So kawai shi ma za ka iya ka shiga, sai ka ce mata ta yi ringing misali, sai ka canza command din. Kawai yanzu abin da za ka rubuta, kawai bari rubuta in ce a fadar so. So kawai kai tsaye na riga na rubuta, na yi saving. So kai tsaye shi ma bari in fita, sai in shiga cikin kyamara na kenan, shi ma sai in ɗai muku gwajin ku gani. So yanzu ga shi wannan wayar ne, shi ma na kuma shigowa. So zan rubuta suna kamar wanda na rubuta a can. So gashi yanzu na rubuta fadar so kai tsaye kamar yadda kuke gani. So zan shiga in shiga wannan number da na sa ɗazu, a number line kenan. So bayan na rubuta number, zan tura kenan a wannan number in ce mata, ma'ana tunda ina so ta yi ringing. Kawai yanzu ga number, na riga na gama sa number. So za mu jira ta. So kamar yadda kuke gani yanzu gashi ta kama ringing, wanda ban ma san ina zan tsayar da ringing ɗin ba kamar yadda kuke gani. To gaskiya yanzu sai da kuke gani dole sai na jira shi ya gama ringing ɗin, ban ma san ina zan tsayar da shi ba gaskiya. To kamar yadda kuke gani, a ga dole ya gama kuma, amma kuma ya ƙi dawo da ni yadda nake so na abin nan. To amma dai za mu jira shi ɗan kaɗan so domin dawo cikin ainihin darasinmu. To alhamdulillahi dai, a fatan dai yanzu kun ga abubuwan da muka yi a cikin wannan darasin. Irin wannan shine yadda za ka yi duka ka bawa wayan abokinka command, ma'ana kai control ɗinta ko wayan a ƙawarka ko budurwanka. So ya danganta dai ga irin wayar da kake so ka bata command, yadda za ta yi maka duk wani abu da kake buƙata. Kamar nan gurin da kuke gani shine yadda suka ce "How to convert your trial version to fight without paying money, offer is not valid." So kamar yadda kuke gani, insha Allah a bidiyo na gaba za mu yi ƙoƙari mu ga yadda za a yi a kawo muku wannan bidiyo yadda za ku yi converting din a gurin da suka ce sai kun biya kuɗi sannan ku yi amfani da shi. Insha Allah za mu yi ƙoƙari mu ga mun kawo wannan bidiyon domin faranta muku rai insha Allah. Mun gode, mun gode sosai da sosai. A bidiyon nan yanzu ƙarshe, insha Allah sai mu tara a bidiyo na gaba. In kun ji daɗin bidiyon nan, ku taimaka ku yi mai liking, sannan ku yi sharing ɗinsa. Mun gode, mun gode sosai da sosai. Sai mu tara a bidiyo na gaba. Wassalamu alaikum.